أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Fadilatul Qari Muhammad Sani, Allah ya saka da alheri da wannan tilawa mai ratsa jiki. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, abin da aka taru ake saurare ga kuma malam nan gaba gare mu. Malam kuma baya buƙatar dogon bayani, aka ce al-ma'ruf la yu'arraf. To dan haka malam, gaba gare ka, fale tafaddal.
Minti nawa? Ba ni riƙe, ba ni riƙe a hannu, ba ni riƙe a hannu, zan riƙe. Eh, ajiye ta a nan. Za ta kai. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Alhamis, 25 ga watan Jumadal Akhira ko Jumadal Thaniya ko 25 ga wannan wata, hijira 1446, wanda ya zo 26 ga watan 12, 2024. Mun ansa wannan gayyata ta His Excellency Deputy Gwamna na wannan jiha tamu mai albarka, insha Allah, jihar Yobe, domin ayyukan da ya saba ƙarƙashin foundation ɗinsa na tallafa wa gajiyayyu da raunana da marayu da zawarawa da masu ƙaramin ƙarfi da masu buƙata ta musamman. Allah ya bashi wannan iko, ya samu ƙarfin gwiwa daga His Excellency gwamnan wannan jiha ta Yobe, Excellency Mai Mala Buni. Muna fata su biyun da mataimakansu Allah ya saka musu da alheri. Wannan aiki gagarumi ne kuma buɗi ne daga Allah ya baka dama ka nemi shiga a gurinsa ta hanyar taimakawa masu rauni. Wahal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ma tansurun, ba a taimakon ku, a ba ku nasara, a ba ku girma, a ba ku ɗaukaka, a kare ku daga maƙiya, ba a muku wannan illa bi du'afaikum, sai kuna taimakon masu rauni. Ba a muku arziki, ba a muku wadata, ba a ba ku nutsuwa, Ba a ba ku kwanciyar hankali, ba a faranta muku rai, a sa muku jin daɗin rayuwa, illa bi du'afaikum, sai kuna tallafawa masu rauni daga cikinku. Yace as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahid fi sabilillah wa kal qa'im allazi la yuftir wa kas sa'im allazi la yuftir. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce kwatankwacin wanda ke taimakawa al'armala, al'armala bazawara, suna cewa muɗallaƙa su ce armala. Ita muɗallaƙa wacce mijin na nan da rai amma sai suka rabu. Armala kuma wanda mijin ya mutu ya batta a matsayin bazawara kuma mai marayu. Sai ka ce da cinta da shanta da suturarta da maganinta da iliminta da kulawa da ita, a zo ka taimaka. To Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kawo mushabba da almushabbahu bihi da adatu tashbihi da wajhu shabai, wanda masu ilimin balaga suka ce kwatance ne. In baka gane darajar da mutum yake samu ba in yana taimakon masu rauni, yana taimakon marasa ƙarfi, al'armaratu wal miskin, sai ce kal mujahidi. Wannan shine kafu tashbih, kal mujahidi. Idan baka san darajar da ake samu wajen taimakon masu rauni ba, Annabi ya ce daidai ike da mai fita jihadi, daidai yake ga wanda ya ɗamara, ya sa sulke a jikinsa, ya sa kwalkwali a kansa, ya riƙe garkuwa a hannunsa na hagu, ya riƙe mashi ko takobi a hannunsa na dama, ya fita filin daga domin ya ba da ransa wajen taimakon addinin Allah, ya ce kal mujahid fi sabilillah. Wa kasa'im, daidai yake da mai azumin da bai taɓa fashi ba. Wa kal qa'im, daidai yake da mai tsayuwar dare wanda bai taɓa yankewa ba. Kaga duk wanda yake da ƙarfin mulki ko ƙarfin arziki ko wadata ko iko ko dama, ba abin da Allah yake so irin ga ka taimakawa na ƙasa da kai. Zaka wannan aiki, Excellency, muna taya ka murna da Allah ya baka dama kake amfani da damarka kake wannan aiki. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya karɓa maka wannan aiki. Allah ya baka damar da zaka faɗaɗa aikin ya fi haka. Abin da za mu tattauna a taƙaice shine wasu abubuwa guda bakwai da idan mutum ya yi Allah yake ɗaukaka darajarsa. Shi ne topic ɗinmu. Wasu abubuwa guda bakwai in ka yi su Allah zai ɗaukaka darajarka, zai ɗaukaka ka, kai girma, kai nisa, ka kai sai inda Allah ya tsaye da kai. Shi ɗan adam an sa shi a tsakiya, samansa mala'ika, ƙasansa dabbobi. Zai iya yin sama ya tadda mala'iku, zai iya yin ƙasa ya dawo dabba. So da shi mala'ika, su mala'iku uƙulun ne bila shahawa, su kuma dabbobi shahawatun ne bila uƙul. Shi kuma ɗan adam inda hu shahawa wa inda hu aqal. To idan ya biye ma sha'awarsa sai ta dawo da shi dabba, idan ya biye wa hankalinsa sai mai da shi cikin mala'iku. To wannan abun da aka shimfiɗa a musulunci wanda suke ba mutum daraja, su ba mutum girma, su ba mutum ƙima, su ne za mu tattauna guda bakwai wanda yake yin su ko yake da su sai ya gode ma Allah ya ƙara. Wanda yake yin wasu daga cikinsu baya yin wasu, ko bai damu da wasu ba, ko bai kula da wasu ba, sai ya ƙoƙari ya ƙara waɗannan abubuwan domin ya ƙara daraja a gurin Allah. Abu na ɗaya shine imani. Kakkai wasa da imaninka. Mai Akhdari ya ce, awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Farkon abin da aka ɗora ma al-mukallaf, al-mukallafu akwai mukallifu, akwai at-taklif, akwai al-mukallafu bihi.
Al-mukallif shine Allah mai ɗora wa mutane doka. Wal mukallaf al-aqilul balig, mai hankali balagagge, shi ake kira mukallaf. To farko abin da yake wajibi a kanka musulmi, ka inganta imaninka. Domin Allah ya ce, yarfa'illahu allazina amanu minkum, yarfa'illahu allazina amanu minkum, sai ce wallazina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga martabar masu imani a cikinku, ya kai su matsayin da babu wanda ya kai wannan matsayin. Darajat a gurin Allah kamar matattakala ce ta hawa sama, darakat kamar matattakala ce ta sakowa ƙasa. Sai Allah ya ce zai ɗaga darajar ku. Sai Annabi alaihi salatu ya ce tsakanin daraja da daraja kamar tsakanin sama ne da ƙasa. To ɗaya kenan, daga nan za a yi ta tafiya. Sannan ya ce wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, kuna nan a sama, darajar ku tana nan a sama in kuna da imani. Shi yasa da mala'ika Jibril ya zo yawa Annabi alaihi salatu wassalama tambayoyi, yake tambaye shi ma huwal iman, sai Annabi ya gaya masa tushen imani guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Ci abinda ake kira imani, ka yadda, ka gamsu, ka yadda, ka ƙudire da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai Allah, shi ya kowa, shi ya komai, shi ya mallaki kowa, shi ya mallaki komai, komai da kowa nasa ne, kuma shi kaɗai ya cancanci abota masa, a kira shi da sunayensa, a siffanta shi da siffofinsa wanda ya kira kansa ya siffanta kansa da su Alƙur'ani ko a ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A imani da mala'ikunsa, a imani da tattafansa, da imani da manzanninsa, a imani da ranar ƙarshe, duniyan nan kaf za ta ƙare. Ba imani da wannan, za a tsaya a gaban Allah gaba ɗaya. A imani da wannan, kowa zai mutu, kowa zai shiga kabari, kowa zai amsa tambaya, kowa zai tashi, kowa zai tattaru, kowa za a yi masa awo, kowa zai hau sikeli, sannan fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Na imani da kaddara wacce take zuwa da abu mai daɗi, har muna murna muna jin daɗi, kuma har muna godiya. Ta zo mana da abu mara daɗi, mu yi haƙuri, mu samu lada a wajen godiya, mu samu lada a wajen haƙuri. Ya ce ajaban, ta'ajjabu ajaban, ko ajibtu ajaban, ajaban li amril mumin. Annabi sallallahu ya ce abin mumini yana da ban mamaki. Inna amrahu lahu kulluhu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan lah. Yace mumini yana da abun mamaki. Idan abun daɗi ya same shi sai ce Allah na gode, sai ya samu lada. Idan jarabawa ta same shi sai ya haƙuri, a haƙurin ma sai ya samu lada. Dama al'ilmu ko al'imanu nisfani, nisfun fi shukuri wa nisfun fi sabari. Imani kashi biyu ne, rabi yana cikin nagode, rabi yana cikin nayi haƙuri. Don dama daga Allah ɗayan biyu ke zuwa, ko samu ko rashi. In rashi ya zo daga Allah sai mu yi haƙuri, sai mu samu lada. In samu ya zo daga Allah sai mu godiya, sai mu samu lada. Da haka yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Masu haƙuri Allah yana ba su lada babu iyaka. Sannan imani yana da waɗannan tushe guda shida, yana da kuma zaƙaƙan abubuwa guda uku. Yace zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya. Ya ɗanɗana zaƙin imani wanda duk igamsu cewa Allah isa a gaba a wajen bauta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sa gaba a wajen biyayya, musulunci ya sa gaba a wajen yin bauta. Annabi ya ce ya ɗanɗana zaƙin imani alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce kuma imani salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman.
Can zaƙa ta'amal iman, nan kuma halawatal iman. Imani yana da ɗanɗano, yana da zaƙi, yana da kuma ɗanɗano. Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufr ba'da an anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fin nar. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce duk wanda ya samu abu uku, to ya samu zazzaƙin imani. Ya zama yana son Allah, yana son Allah, yana girmama Allah, yana kuɗin rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah, yana son manzon Allah, yana girmama manzon Allah, yana bin manzon Allah wajen koyinsa da manzon Allah alayhi salatu wassalam. Sannan yana son ɗan uwansa musulmi ba dan komai ba sai dan Allah, kuma yana tsoro kada ya faɗa kafirci kamar yadda yake tsoron ka a jefa shi a wuta. Sannan ya ce imani yana da rassa 77 ko 67. Al'imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a alaha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul aza an tariq, wal haya'u shu'batun min al iman. Yace imani yayi rassa, yayi ganye, yayi ƴaƴa har guda 70 da ‘yan kai ko 60 da ‘yan kai. Mafi girma la ilaha illallah, mafi ƙanƙanta kana tafiya ka ga abin da zai cuci mutum akan hanya ka ɗauke. Kunya ma tana cikin imani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na ga wani mutum a aljanna yana shawagi a unguwannin aljanna. Ra'aitu rajula ya taƙallabu fil janna fi shajaratin qata'aha ala zahri tariq kanat tu'zi nas. Naga wani mutum yana shawagi a gidan aljanna, yana yawo a gidan aljanna, ko ina shiga yake aljanna. Me dalili? Ya ga abin da mutane suke cutuwa da shi akan hanya ya ɗauke shi, ko kwalba, ko tsinke, ko ƙarfe, ko wani abu da za a yi faci fanco, ko a ji rauni, ko a tuntuɓe, ko a faɗi. Sai ya ce wannan abin zai cuci mutane, sai ya ɗauke shi. Saboda wannan imanin da ke ransa, sai Allah ya bashi aljanna. Wata karuwa cikin Banu Isra'ila ta ba wa kare ruwa, Allah ya mata gafara, ya yafe mata, kuma igode mata. Ta fito tana yawo, yawanta na bariki, sai ƙishirwa ta same ta, tana neman ruwa, sai ta ga rijiya amma babu guga. Ga ruwa tana hangowa amma baya da za ta iya shiga ta ɗebo. Sai ta yanke shawara bari ta shiga rijiyar, duk da hatsarin shiga rijiya, domin tana buƙatar ruwa. Sai ta shiga rijiya, ta cire takalminta sau ciki, ta ɗebo ruwan da shi ta sha. Za ta tafi, sai ga kare ya zo bakin rijiya ya tsaya, shi ma yana buƙatar ruwa. Sai ta ce, kash, wallahi irin ƙishirwar da ta koro ni har ta tilasta ni na shiga rijiya na ɗebo ruwa, shi ma karen nan yana buƙatar wanda zai taimake shi ya ɗebo masa ruwa. Sai ta ce bari in koma in ɗebo masa. Kun ji abin da ya sa Allah ya mata gafara. Ba karen Allah ya duba ba, ita ya duba, tana da tausayi a ranta. Ta koma rijiya karo na biyu, ba don kanta ba, sai don ta tallafa wa kare. Da ta ɗebo ruwan ta bashi, fashakarallahu laha fa gafara laha. Sai Allah ya ce na gode miki kuma na yi miki gafara. Arrahimun yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, man la yarham la yurham. Ku ji tausayin na ƙasa da ku, sai na sama da ku ya ji tausayin ku. Wanda bai da tausayi ba a tausayinsa. Kun ga wannan imani ne, yana cikin imani wannan. Sannan imani yana da khamsu nunat: qaulun bil lisan, duk abin da zaka faɗa da bakinka na karatun Qur'ani, na kalmar shahada, na zikiri, na addu'o'i, na kalmomi masu daɗi, duk suna cikin imani. Wa amalun bil arkan, abin da zaka aikata da gabanka na yin sallah da yin azumi, wanda ake ibada badaniya, kamar azumi da sallah da gangar jiki ake, ko ibada maliya, abin da ake ɗaukan kuɗi a yi kamar sadaka da zakka da hubusi da kyauta da alheri da wasiya da makamantansu, da waƙafi da hubusi wanda ake yi da kuɗi, ko kuma ibada ce kalbiya, abin da ake ƙudircewa a zuci.
Ko kuma ibada ce murakkaba min al-mali wal badan, kama aikin haji, ka ba da kuɗinka kuma ka je da kanka. Duk waɗannan ibadun suna cikin imani. Qaulun bil lisani, amalun bil arkani, wa atiqadun fil jinani. Sai ce yazidu bi ta'ati. Idan kana biyayya ga Allah, imaninka kullun karuwa yake yi. Akwai wasu ƴan uwa guda biyu, sai suka zo suka musulunta a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Labarin yana cikin Muwatta Maliki. Sai ɗaya ya rasu, bayan shekara sai ɗayan ya rasu. To amma wanda ya fara rasuwan an fi yabansa da ibada da dagewa. Sai sahabbai suka zo suna tattaunawa, wai wancan da ya mutu mai ibadan nan da yawa da kuma wanda da ya samu ƙarin shekara ɗaya bayan sa rasu, wa ya fi wani a gurin Allah? Wasu ce a wancan ne, wasu ce wannan ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ƙara shekara ɗayan nan ya fi lada a gurin Allah. Ya yi sallah ta shekara ɗaya, ya yi azumi na shekara ɗaya, ya yi ibada ta shekara ɗaya, ya yi kaza na shekara ɗaya. Wannan ƙarin tsawon ran da Allah ya masa ya fice wancan. Duba liman ɗala umuruhu hasuna amaluhu. Madalla ga wanda ya tsawon rai kuma sannan ya yi ibada wato mai kyau karɓaɓɓiya. Haka imani, mu kula da imani, mu kiyaye duk abin da yake nawaqidul iman, duk abin da ke warware imani, ko yake tauye imani, ko yake ruguza imani, ko yake salance imani, ko yake ƙasa da martabar imani, to mu kiyaye shi. Domin imaninka a lahira shine jarinka, shine darajarka. Ba abin da zaka zo da shi Allah ya saurare ka a lahira sai ka zo da imani. Zaka Allah ya tsare mana imaninmu, Allah kuma ya tabbatar mana da imani. Abu na biyu da Allah yake ɗaukaka ilimin darajar mutum da shine neman ilimi, yin karatu, tambaya, zuwa makaranta. Ya ce kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun khamisan. Mu'az bin Jabal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a alamun nasi bil halal wal haram, wanda yafi kowa sanin halal da haram, ya ce to ka zama malami, ko ka zama ɗalibi, ko ka zama mai yawan tambaya, duk abin da ya taso ka yi tambaya, ko ka zama mai son malamai, kullum kana kusa da su, aƙalla dai a faɗa ka ji. Yace kar ka zama na biyar, kai ba malami ba, kai ba ɗalibi ba, kai ba mai tambaya ba, kai ba na kusa da malamai ba. Yace to sai ka halaka. Ka yin ilimi, Allah yana ɗaukaka darajar mutane da ilimi. Wata rana Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya ce a nemo wani zan bashi muƙami. Sai aka zo masa da wani baƙin mutum, baƙi ƙirin da shi haka. Sai aka ce wannan zaka ba. Ce kamar yaya? Ina sauran Larabawa da suwa da suwa ne? A wannan hafizi ne, akwai izu 60 a kansa kuma akwai ilimi. Yayi shiru, ya ce inna Allah yarfa'u bi hadzal kitab aqwaman wa yad'u bihi akharina. Allah yana ɗaga darajar wasu saboda sun yi ilimi, kuma ya ɗauke ya sauke darajar wasu saboda sun ƙi zuwa makaranta. Sayyidina Ali ya ce ilimi yana da daraja da yawa. Daga cikin darajar ilimi, in kana ba da shi ƙaruwa yake yi. Daga cikin darajar ilimi, ba a sace shi. Ko ɓarawo ya shiga gidanka sai dai ɗan duba 'yan tsaba hannunka ya karɓa. Amma ka taɓa ji wani ya ce wallahi an sace min tilawa, kamar alaramman nan yanzu? Sai kawai a ce alaramma tashi kai mana karatu, ya ce ai jiya an samu matsala, wani ɓarawo ya shiga gida wallahi ya sace min tilawar. Sai dai ya ɗau littafin ko, amma dai tilawar na nan a kansa. To saboda haka ilimi, duk inda kake kana tafiya da abinka, duk da ka sauka kana tare da abinka. To wannan yana cikin darajar ilimi, yana cikin martaba ilimi, yana cikin darajar ilimi. Ko ba ka da shi kana son a kira ka da sunansa. Yanzu da mutum yana tafiya kace jahili, jahili, wa zai waiwayo? Amma kace malam, malam, sai kowa ya waiwayo. Saboda sunan malam akwai me? Akwai daɗi. Amma sunan jahili ba daɗi. Wato shi mara ilimi baya son sunan mara ilimi, sannan kuma wanda bai da ilimi yana son sunan ilimi. To wannan ya isa ilimi daraja. Ko ba ka da shi aka gaya ma sunan mai ilimi kana jin daɗi, kuma ko kana da jahilci aka ce maka jahili baka jin daɗi. To kaga wannan ya isa ilimi daraja. Shi yasa duk mai son Allah ya darajta shi ya je makaranta. Mu cusa wa 'ya'yanmu ilimin addini da ilimin zamani. Wannan lokacin na ilimi ne. Mu zuba 'ya'yanmu a makaranta, su karatun Ƙur'ani, su na Muhammadiyya, kuma su tafi boko. Duk wanda ya karatun Muhammadiyya in ya shiga boko yana ba da mamaki. Akwai yaran da suka haddace Ƙur'ani, Suka tafi Sudan, suka tafi Masar, suka tafi Ingila, suka tafi India su karatun medicine. Da suka tafi, duk su suka dinga zuwa na ɗaya saboda albarkacin hadda Ƙur'ani izu 60 ɗin nan. Babu yaron da ya failing, ba wanda bai zo da first class ba saboda wannan albarkacin Ƙur'ani. In ka cusa ma ɗanka Ƙur'ani kuma ka bashi dama ya je karatun boko, na farko ba zai lalace ba saboda albarkacin Alƙur'ani. Ba zai haɗu da wani ɗan artist ya ce masa ba Allah ya yadda ba, a fillahi shakkun zai ta zubo masa ruwan ayoyi. Ba kuma zai je ya kasa ƙoƙari ba saboda ka buɗe masa ƙwaƙwalwarsa da izu 60 da aya 6,036 da sura 114. Babu wata formula a physics ko chemistry ko biology ko da za ta gagare shi haddacewa ko ganewa ko riƙewa. Suna nan sun zama ƙwararru a kwamfuta, sun zama ƙwararru a medicine, sun zama ƙwararru a pharmacist, sun zama ƙwararru a likitoci saboda albarkacin wannan Ƙur'ani izu 60. Kwanan da muka ɗebi yara marayu guda 13. Wani ya ce min, "Malam, a nemo min marayu mata hafizan Ƙur'ani wanda suke da credit 5 kuma sun yi JAMB, sun sami aƙalla 170 a JAMB, sannan suna da 5 credit, kuma ya zama JAMB ɗinsu na 2023 ne ko 2022, za a nema musu admission." Da muka kira interview, muka sana a rediyo, duk wacce ta san ta haddace Ƙur'ani izu 60 kuma mareniya ce, kuma ta yi gama secondary school, kuma akalla tana da credit 5, kuma ta yi JAMB ko ta yi JAMB ta samu 170 to above, to ta zo za a yi mata interview a makaranta kaza rana kaza. Kun san nawa suka zo? Kusan yara 350 ne suka zo. Suka dinga layi ana sauke su, 'yan mata malam da hijabi. Kefa ta ce na haddace, kefa na haddace, kefa da duk kuna na a gari. Suka ce to iyayenmu talaka ne, mun yi karatun amma ba dama ci gaba. Yanzu ana zaune ne ana jiran miji. Sai da muka ji wannan sanarwar muka zo, muka ce to 13 ake nema, 13 kacal. Don haka kun ga yanzu ga tebur nan guda uku. Tebur ɗin farko za a tantance takaddun da aka faɗa kin cika su. Tebur na biyu kuma gangaren ɗin alarammomi ne, za su ja miki su ja miki ƙasa, su ja miki tsakiya, su ja miki Bakara, Ali Imrana, Tauba. Tebur na uku kuma malamai ne daga jami'a, 'yan boko. Wannan kwasa-kwasan da kika ce kin iya su kuma za su ja miki. Wata anan da kika a zaune ƙwararriya ce, physics take koyarwa a jami'a, wata lissafi take koyarwa, wata English take koyarwa. Su kuma za su miki interview na ƙarshe. Daga nan kuma sai a yi welcoming ɗinki, sai a baki ki je ki ci abinci, ki sha ruwa, ki zauna ki huta. Da aka tace, aka tace, aka tace, aka samu duk hafizai ne. Amma a nan tebur ɗin ana aka samu maki ya rarragu na wasu. Malam, sai aka samu 20, duk abin da aka sa a nan sun cinye, kuma 13 muke nema. Sai kuma aka zo tambaya, aka ce ke yanzu idan an baki admission, an miki scholarship, ki je jami'a ki karanta nursing shekara 5, za a biya miki, za ki je ki nursing shekara 5. Amma fa a wannan scholarship din babu abinci, ke za ki samu abinci. To ina za ki samu abinci? Yarinyar nan sai ta ce zan dinga yin shara a jami'ar, inda za a ɗauke ni a matsayin mai shara. Ni ma babata da babana ya rasu shara take asibiti ana ba ta kuɗi. Aka ce to za ki iya samun abinci so uku? Ta ce to malam, sai an ci abinci so uku ko so ɗaya na ci ai ya isa. Muka ce wannan to kin ci. Da haka aka tace 13. Jami'ar da suke karatu, kwanan nan an yi gobara a garin, wata mota ta mai ta kife, mutum 100 da kusan 40 suka ƙone lokaci guda, aka yi musu kabari ɗaya. To na kwashi 'yan hizban nan mun je garin mu yi musu jaje. Sai na shiga jami'ar. Da na shiga jami'ar sai aka ce mun, malam, ga ɗalibanka nan sun buɗe halka duk ranar Asabar da Lahadi suna yin sauka Alƙur'ani a jami'an nan. Sannan kowace da ka gani AA take samu, komai A. Da haka waɗannan duk ɗaliban nan naka za su fita da first class. Don Allah, me yafi wannan daɗi? Shi yasa ilimi In kai na addini ka haɗa da na zamani, to ya fi daɗi. Sai ya zama ka san Allah, ka san zamaninka, kuma za ka mori wannan, ka mori wannan. Za ka mu sa 'ya'yanmu a makarantun Ƙur'ani, mu sa su a makarantun Muhammadiyya, mu musu asasi da wannan, sannan mu tura su ko ina a duniya su je su karatu. Ilimi shine gatanmu a karo na biyu. To wannan shine abin da ke ɗaga darajar mutum, shine ilimi. Bayan wato imani sai ilimi. Abu na uku shine ibada. Ibada, mutum ya dinga ibada. Domin akwai wani sahabi da ya zo yana wa Annabi hidima, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ka roƙi abin da kake so. Ka je kai ta nafila, ka kula da farilla da nafila. Isa Ibn al-Qayyim ya ce inda zaka kiyaye raka'a 40 ta farilla 17, ta dare 11, ta rana 12, to kayi abin da in ka je ƙofa aljanna zaka samu ƙofofin guda bakwai a buɗe ana jiran ka ka iso. Kullum zaka aje goshinka a gaban Allah, kai farilla, kai azhar huɗu, kai la'asar huɗu, kai magariba uku, kai isha huɗu, kai asuba biyu. Sannan kafin kai azhar kai raka'a biyu, bayan kai azhar kai raka'a biyu, bayan kai magariba kai raka'a biyu, bayan kai isha kai raka'a biyu, kafin kai sallah asuba alfijir ya kito kai raka'a biyu. Su ne 12. Don ka haɗa 12n nan, wanda ya zo hadisin Ummu Salama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zai kiyaye raka'a 12 kullum, ni kuma na tabbatar masa za a buɗe masa ƙofa aljanna takwas a ce izaɓa. Amma ka kiyaye raka'a 12 kullum. Sannan Annabi yana yi 11 da daddare. Ita wannan 11n daren, aikin da take wa musulmi abu uku ne. Na farko, tana karya maƙiyanka. Na biyu, tana yaye maka baƙin ciki. Na uku, tana ƙara maka daraja a gurin Allah. In kana da lokaci ka yi su da tsawo, in baka da lokaci ka yi su koda da alamtar kaifa ne zuwa nasi. Amma kai raka'a 11 kana zuba goshinka a gaban Allah, kana nuna masa baka isa ba, shine ya isa. Kana nuna akwai damuwa ko ba mai yaye ta sai shi. Dan da ka aje goshinka a gaban Allah, to ka gama ibada. Ba wata ibada da ta kai aje goshi. Duk ibada da muka sani a duniya, in dai da jiki ake yin ta, to ba wacce ta kai aje goshi. Da ka aje goshi, to ka zo ƙarshe. In dai ibada ce da ake da gangan jiki, to da ka aje goshinka a gaban Allah, ka zo ƙarshe. Shi sa ake cewa duk wanda ya sujjada ya gama kankan da kai a gaban Allah, to Allah zai ɗaga darajarsa. Azumi bayan na farilla, ku duba Allah subhanahu wata'ala da tausaya bayansa. Sallan nan da muke cewa ayi kullum, muna da awa 24, minti 1440, amma sallah ba ta cinye awa ɗaya. Din ka haɗa azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, har da wannan nafulfulin, ba za su wuce awa 1.5 ba a cikin awa 24. Idan Allah dan ka ware awa 1.5 a cikin awa 24 ka yi ibada, to sai me? A cikin baccinka za ka yi kusan awa 8, hirarka, shiga ban ɗaki, cin abinci, wane ne wane ne, duk awa 23 nan bai ishe ka ba. Sannan azumi na farilla so ɗaya ake a shekara. A cikin wata 12 Allah ya ce a yi azumi ɗaya, a sha ruwa wata 11. Inda ya ga dama ya ce a wata 6, ba dole ne ba? Ko ya ce a wata 3, dole mi? Ko ya ce a huɗu, a kwata, ko a 1/3 na shekara, dole mi? Amma sai ya ce a wata ɗaya ke so a yi azumi, wata 11 kuma a je a ci abinci. To sai kuma aka fito da nafila ta azumin. Ita nafila azumin nan wata tana maimaituwa ne sau ɗaya a shekara, kamar sittan Shawwal. Idan kai azumin Ramadana, kai ƙwaya shida a watan Shawwal, wannan shidan in aka haɗa shi da 30 ɗinka, aka buga shi sau 10, Ya zama 360, ka samu ladan shekara ɗaya. Ga azumin Arfa, in kai azumin Arfa, Allah zai maka abu biyu. Zunubin da kai ƙanana na tsoron kwana 365 duk Allah zai kankare su. Sannan kuma ya aje maka cewa wasu kwana 365 masu zuwa su ma zai maka gafara. Shine zunubin shekara ɗaya da ya wuce da shekara ɗaya mai zuwa. In kai azumin rana Ashura, shi ma za a kankare maka zunubin shekara guda. Ashura sau ɗaya ake a shekara, Tasu'a sau ɗaya ake a shekara, azumin Arfa sau ɗaya ake a shekara, sittan Shawwal sau ɗaya ake a shekara, su sau ɗaya suke zagayowa a shekara. To da me wahala a cikin su? Sannan kana son ka yi da yawa kuma, ga azumin 13, 14, 15. Duk wata ka yi azumin kwana 3, Allah zai baka ladan kwana 30. Ranar 13 da ranar 14 da ranar 15, saboda a lokacin wata ya fi haske. To sai ka yi fata yadda wata ya haske ɗin nan, Allah ya sa ka tashi da haske ranar alkiyama. Ka yi azumi ƙwaya 3. In kana jin fawa, sai aka dawo da shi duk sati kai kwana 2 ka sha kwana 5. Ka yi Litinin, ka yi Alhamis, ka sha kwana 5. Duk wanda yake Litinin to yana cikin waɗanda suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Azumin Litinin alama ce ta kana son manzon Allah. Shi kuma azumin Alhamis rana ake kai budget ɗin sati sati. So da ran Juma'a ake buɗe sabon file. To file ɗinka na ƙarshe ya tafi da azumi, ka yi buɗe baki. Sannan Allah yana cewa duk sati zan yi gafara sai ga wanda suke gaba ba sa shiri. Duk wanda suke gaba aka yi aka yi a shirya suka ƙi shiriwa, to duk sati Allah ya ce a cire sunansu daga cikin wanda zan wa gafara sai sun shirya. Wata a wajen tafsiri da na faɗi wannan hadisin, sai na ce to duk wanda ya san akwai wani da wani suna gaba, to da Allah ya taimaka mana mu samu wannan ladan mu sulhunta su. Ina jin ba a sati ba da aka kawo mana masu gaba sun fi 20. Wani wa da ƙani ne, wani aboki aboki ne, wani ka ji dalilin gabar ma sai ka yi dariya. Wani dalilin gaba ko mai ƙarfi ne, Excellency, saboda tura shi yayi ya je ya biɗo masa aure, shi kuma sai ya je. Kaga wannan ai gaskiya, wannan a dole a ɗan samu gaba ko da ta wata 6 ce. Na ga gidan wani ina so da Allah ka je kai magana, da ya je sai ya ce to kin ga ai na fi shi haske, na fi shi kuɗi, na fi shi kyau. Yana jira ya ji feedback, sai kawai ji an ce an daidaita da wancan. Haka muka yi da kai, ce to ai sai dai ka haƙuri, gaskiya ba zan yafe ba. To shine ake ta gaba, sai da muka shiga muka kai ruwa rana, muka yi muka yi da shi, ya ce gaskiya ba zai yafe ba. Allah duk sanda ya tuno matan nan da yadda yake santa, ya ga abin da ya masa, wallahi ba zai yafe ba. Sai da muka ta ja, aka yi ta ja, aka yi ta ja, sannan aka samu aka daidaita su da kyar. To kun ga irin wannan yana faruwa. To azumin Alhamis aikinsa kenan, a yi maka gafara duk sati. Sannan kana da fawa ma, sai ka kuma irin na Annabi Dawud, ka dinga fashin kwana ɗaiɗai. Akwai wanda na shina tun da na san shi sama da shekara 20, irin azumin Annabi Dawud yake yi. In dai ka ga yau ya ci abinci, to gobe yana azumi. In ka ga yana azumi yau, to zai ci abinci gobe. Duk wata ya ci kwana 15, ya yi azumin kwana 15. Wa kana la yafirru iza laqa. Annabi Dawud alayhi salam haka yake bautarsa. Ya azumi yau sha, in zaka iya wannan sai ka bismillah. Na'am, musamman ku samarin nan da ba ku da aure, irin azumin Annabi Dawud ya kamata ku dinga yi. To kaga ta ɓangaren wannan sai Alqur'ani. Ka yi ƙoƙari ka dinga karatun Qur'ani ko ka dinga sauraron sa. Qur'ani maganar Allah ce, yana zubo albarka. Shi yasa ko jiha da ƙasa da gida da unguwa, idan ana yawan karatun Qur'ani, Allah yana ɗauke fushinsa daga gurin. Ruya anna ta'alima sigar likitabillah yutfi'u ghadaballah. Mai risala ya ce an rawaito, ko ta ina aka rawaito Allah alamu, an rawaito cewa koyar da Alƙur'ani ga ƙananan yara yana gusar da fushin Allah. Da aka yawan makarantun allo da makarantun islamiyya a cikin unguwa, a musu makaranta, a ba su bargo, a sa musu sola, a yi musu daɓe, a yi musu rijiya, a yi musu banɗaki, a shimfiɗa musu tabarma, a ce ku ta tilawa. Wallahi yana kau da bala'i a cikin al'umma.
Shi ba laifin komai ba, amma yana ta zabga tilawa. Mu masu laifin duk sai Allah ya fi mana albarkacin wannan tilawa da ake zuba. Saboda haka wannan yana cikin ibada da ake so mutum ya yawaita a cikin rayuwarsa, kuma Allah yana ɗaukaka darajar mutum da yawan ibada. Kuma ibadar nan ba dama kowace da farillarta da nafilarta. Ibadar sallah da nafilarta, ibadar zakka da nafilarta, ibadar azumi da nafilarsa, ibadar hajji da nafilarsa, ibadar tauhidi ita ma da nafilarta. Kai ta zikiri, kai ta ambaton Allah, kai ta azkar. Wannan ce abin da yake Allah yake ɗaukaka darajar mutum. Abu na huɗu da Allah yake ɗaukaka darajar mutum da shi shine biyayya ga iyaye. In dai babanka yana da rai, to kana da babbar dama. In dai babarka tana da rai, kana da babbar dama. Kakkai wasa da wannan damar. Duk duniyan nan ta Allahu, in ka ɗauki Allah da ya halicce ka da Annabi Muhammadu da aka aiko maka, baka da wani mutum da ya kai babanka, baka da wata mutum da ta kai babarka. Ka faranta musu, ka kyautata musu, ka sa musu farin ciki, ka tuno ɗaukan cikinka, ka tuno yunƙurin haihuwarka, ka tuno naƙuda, ka tuno shayar da kai shekara 2, da wahalhalun da ka ba babarka, da wahalhalun da ka ba babanka. Kakka ba su su yi kuka, kai ma sai ka yi kuka. Kakka ba su shiga baƙin ciki, sai ka shiga. Duk abin da kake so Allah ya maka, wallahi Allah zai maka ta kan iyaye. So da haka ku samari, yanzu an zo wani zamani da sai ka ga mutum yana faɗa da babansa, sai ga mutum yana faɗa da babarsa. Kuma yanzu mun zo wani zamani, wata matar in ka auro ta sai ta ƙoƙarin raba ka da babarka, ko ta zama kishiyar babarka ma. Wani kuma ya raba ka da babanka, ko ya zama kishiyar babanka. Kaka kuskura duk wanda zai bi ka ya bi babanka. In za ka auro mace, ka gaya mata, ke kina so na, to ki so babata. Kina so na, ki so babana. Kina son zaman lafiya da ni, to ki zauna da babata lafiya, ki zauna da babana lafiya. Amma kar ki zo ki dinga yin alaƙa da ni kuma kina cin mutuncin iyayena. Akwai wanda ya zo ya same ni a Hizba. Babansa shi ya zo birni, Allah ya masa arziki, ya yi kuɗi, sai ya ƙaton gida, ƙaton gida mai kyau, sai ya boys quarters kuma a ciki. To sai babansa ya zo daga ƙauye. Baba, da ka zo sai aka sauke ka a sitting room na mai gidan, aka fara kama kaji, aka fara kawo masa ɗan dabge. Baba zai sati ɗaya sai ce wata 3 zai. Saboda haka matan nan su kuma sai suka fara gajiya da baban. Wai kawai saboda dai matan ƙarshen zamani, sai suka ce masa gaskiya ya kamata baba ya koma gida, ya dame su kullum ya ta faɗa, ya ta kaza, ya zubar da miyau a can a wanke, ya shiga ban ɗaki bai iya flushing ba. Yace ku wanke ko in turo ni zo in wanke. Me matsala? Babana ne. To gaskiya su dai wallahi sai dai su a canza baban gida, ko su a canza musu gida, ko su tafi gida sai baban ya dawo. Abin ya bashi haushi, sai ya zo ya gaya mun. Nace kirawo su. Nace me kuka ce? Malam ya zo, baba zai sati ɗaya yanzu ya zauna kullum ina jima watakila ma fa ya zo kenan. Na ce ato mutumin da ɗansa Allah ya bashi birni, ya bashi arziki, yana cikin wahala a ƙauye, sauro na cizonsa, yana shan miyar kuka, ya zo ana masa dabge, kuma arzikin nan na ɗansa ne, zai koma ƙauye. To wai ya koma boys quarter? Wallahi ba zai koma ba, annan zai zauna. Na ce kai ku tsaya, kai ka yarda na yi hukunci? Ya ce eh. Na ce to idan ba za ku bari babansa ya zauna ba, ko ce ta tafi gida sai ranar da baban ya dawo kwa dawo, sai ranar da ya tafi, ko shekara nawa ne in ya tafi kwa dawo. Ya za ku zo gidan mutum ku ce babansa ya fita? Wannan wace irin magana ce? To kaga rashin kunya wasu matan ya kai fa baba kama wata ran sai ta nemi alfarma ta shigo gida. To kaka kuskura matarka ko ƴaƴanka ko abokanka su rena maka iyaye. Shi bin iyaye dinun ne wa dainun. Dinun ne da zai kai ka aljanna, kuma dainun ne da ƴaƴanka za su biya ka. Kamata dinu tudanu. So da haka in kuna son martaba a gurin Allah, kuna son daraja a gurin Allah, kuna son kima a gurin Allah, kuna son Allah ya baku abin da kuke so, ya tsare ku sharrin makiya, ya baku nasara a rayuwa, ya karya muku makiya, ku zauna da iyayenku lafiya. Wannan shine abu na nawa? Na huɗu. Abu na biyar, kowa ya kama sana'a.
Sana'a sa'a, sana'a daraja. Ku kama sana'a matasa, a daina wasa da sana'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da sana'a, Abubakar yana da sana'a, Umar yana da sana'a, kai Annabi Adam yana da sana'a. An ce Annabi Adam sana'a huɗu ya zo da ita duniya. Shi ya fara noma, shi ya fara kiyo, shi ya fara gini, shi ya fara yin saƙa rigar da za a sa. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Tunda a aljanna ba a jin kishirwa, kun ga sai ya haƙa rijiya tunda ya zo duniya. Aljanna ba a shan rana, sai ya gina gida. A aljanna ba a tsiraici, kun ga sai ya yi saƙa. Aljanna ba a jin yunwa, sai ya yi noma da kiwo. Saboda waɗannan sana'o'i guda huɗu, noma da kiwo ba ƙaramin arziki ba ne. Wani yake gaya mana kwanan nan suka yi wani baƙon Balarabe ya zo wata makaranta. Wato Balaraban nan da ya ga ana tafiya a mota, ya dinga ganin daji, ya dinga ganin daji, ya dinga ganin daji, yana ta masha Allah tabarakallah masha Allah. Su suna gaba komai a guri, yana ta masha Allah tabarakallah. Sai da aka je sai ya ce, wato ku kuka zaɓi ku zauna cikin tsiya, amma Allah ya muku arziki. Yace mu kaga a Saudiya ba gurin noma, duk tufar da ka gani siyo ta muka, duk abarbar da ka gani siyo ta muka, amma ku ga shimfiɗaɗɗiyar ƙasa duk ta noma, ga shimfiɗaɗɗiyar ƙasa duk Allah ya zuba muku arziki, amma ku ce ba ku da kuɗi. Wallahi kuka ja kanku tsiya, ku ba mutsiyata ba ne, masu arziki ne amma malalata. Yace ba kwa yin noma yadda ya kamata, ba kwa kiwo yadda ya kamata. Dole ku girmama sana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci kuma yayi kiwon awaki. Annabi Adam yayi noma, yayi kiwo, yayi saƙa. Annabi Nuh shi ya fara ƙera jirgin ruwa. Duk wani abin da ake yinsa da katako zalla babu da ƙusa, da abin da ake yinsa da katako da ƙusa, duk wata fasaha da kaga a duniya an sa katako an buga ƙusa, to Annabi Adam ne, Annabi Nuhu ne. Za ta alwahin wa dusur, ma'abociyar katako da ƙusa. To duk wata fasaha ta katako da ƙusa, Annabi Nuhu ya kawo ta duniya. Da haka ku je ku yi duk wata fasaha da kaga an ƙera wani abu amma a jikinsa akwai katako an buga ƙusa an haɗa su, to fasahar Annabi Nuhu ce. Sannan Annabi Yahaya shi kuma najjar ne. Duk wata sana'a ta katako zalla ba a buga ƙusa ba, katako ne zalla ake fasahar da ita, to fasaha Annabi Yahaya ce. Wa alanna lahul hadid. Annabi Dawud, duk wani abu da ake kera shi da ƙarfe, tun daga matsefata zuwa basilla, zuwa allura, zuwa cokali, zuwa galma, zuwa fatanya, zuwa diga, zuwa magirbi, na'am, zuwa tebur, zuwa cokali, zuwa guduma, duk wani abin da kaga ana yin sa da ƙarfe har jirgin sama, ita kuwa fasahar Annabi Dawud. Wa alanna lahul hadid. Allah ya ce na mayan masa da ƙarfe kamar cingam a hannunka, haka yake jujjuye ƙarfe. Shi kuma a sana'arsa kenan. Annabi sallallahu ya ce babu wani annabi da Allah ya aiko sai ya yi kiwo. Yau matasa ba abin da suke kyama irin sana'a. Mun ga wani ɗalibi yana yin masters, maraya ne, yana yin masters, sai yake cewa yana yin takalmi, abin da yake yi shusha yana yake, sai ce da wannan sana'a yayi digiri, da wannan sana'a yayi masters. Ya ga babansa ya rasu, sai je kama wannan sana'a, abin da ya tara sai je ya makaranta, da haka yake biya kuɗin su makaranta. Yayi wa kansa ko bai wa kansa ba? Sai ga samari sun taru a wajen mai shayi, da Allah yanka mun kaza rance. Kuma ya ga mai shayin daga wani ƙauye ya zo, amma 'yan birni sun kewaye suna rantan masa shayi. To shi yasa dole muku sana'a ba shaye-shaye in yawa. In ba kwa sana'a dole sace-sace ya yawa. In ba kwa sana'a dole ta'addanci ya yawa. In ba kwa sana'a dole zaman banza ya yawa. Zaman inuwa biyu, zaman ɗumama benci dole i yawa. Roƙo da tumasanci ko da maula dole i yawa a cikin al'umma idan ba a sana'a. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ɗauki gatarinka, ka rataye igiyarka, Ka shiga dawa, ka je ka saro itace, ka zo ka siyar da shi, ka kare mutuncinka, ya fi ka zama mai roƙo. Kowa ya duba gidansu da sana'a, ko ya duba iyayenmu duk suna da sana'a, amma yanzu ba abin da ake ƙi sai sana'a. To dole ne bisa ma kun ga gwamnati ta fito da tsari cewa tun daga jami'a a fara koya mutane skills, abin nan da wannan entrepreneur, saboda ka fito kar ka zo ka gama digiri ka zo kana neman sana'a kuma ka shekara 23 kana rayuwa, kai primary shekara 6, kai secondary karama da babba shekara 6, ka je jami'a kai shekara 4, kai NYSC shekara 1, kuma ka zo ka ce baka da sana'a. Kun ga akwai matsala. So sana'a shine abu na nawa? Abu na biyar. Abu na shida, ka zama mai amana, ka zama mai gaskiya da amana. Ko baka da kokwabo, wallahi in kana da gaskiya da amana za ga mutane suna son mu'amala da kai. Ita kanta gaskiya jari ce, ita kanta amana jari ce, ko baka da komai. Yanzu kuna ji, kun san daga cikin dalilin rugujewa tattalin arziki rashin amana. Akwai wanda ya ce mu, ya ce wallahi malam ina da kuɗi sun kai miliyan 1000, amma suna banki a ajiye, na rasa wanda zan ba mai sana'a, su cinyewa ake. Duk wanda na ba na ce zo mu yi, sai ya cinye. Ice yanzu a ce da mutane suna da amana, maimakon na aje kuɗin nan a banki, in samu mutum 1000, kowa in ba shi rancen miliyan 1, mutum 1000 na ba su miliyan ɗaya ɗaya su je su yi sana'a, su dawo min da kuɗi na su riƙe ribar. Saboda inda akwai amana, ya ce wannan zan iya yin wannan. Amma yanzu duk wanda ka ba kuɗi, ko ɗan wanka ne, sai a ji ku a rana, ko ba a ji? Shi sa annabi sun ce in alƙiyama ta kusa tashi, abinda za a rasa shine me? Za a rasa me? Za a rasa amana. Idan alƙiyama ta kusa tashi, za a rasa amana. Saboda haka shi yasa annabi ya ta maimaita mana, yace iza duyi'atil amana fantazir sa'a. Idan aka tozarta amana, to ka jira tashin alkiyama. Saboda haka kowa ya ƙoƙari, ko baka da wani title, ko baka da wani certificate, ko baka da wata takarda, ka sa takarda a ranka ka gwada amana. Wallahi sai kaga ana neman ka ruwa a jallo. Akwai wanda yake gaya mun, yace suna kasuwa, sai wani mutumin Indiya ya zo yana kawo irin lesi da shadda. Sai ce shi dan Allah yana so a haɗa shi da mutum mai amana wanda za su dinga kasuwanci da shi, yana kawo masa kaya. To shi kuma yana da aboki amma sun ɓata. Sai ya ce masa, to gaskiya in dai mai amana kake so, ka je kantin wancan, amma kaka ce ni na turo ka, saboda ni ba ma shiri da shi. Amma in dai amana ne, ka je gurinsa. Shi da mutumin Indiyan da ya je, sai ya zo ya ce masa yana son su yi hulɗa. Sai ce to kai waye na gaya maka ni? Ya kai ka san ni? Sai ce wani mutum ne ya turo ni gurinka, ya ce min in dai amana nake so, ka a cuce ni ko kwabo da kasuwanci, in zo in yi mu'amala da kai. Sai ce waye? Sai ce ya ce kan gaya ma shi. Tun ko ya ce ni ko baka gaya min ba, ba za a yi hulɗar ba. Sai ce ka wani kanti can? Ya ce to me wancan kantin? Shi kuma sai ya mamaki, ah, ta yi ba ma shiri da shi. Shine dalilin shirya wasu. Saboda wannan shi kuma ya masa shaida da amana, ya san me amanan ne. To yanzu ka riƙe amana, in ka shiga kasuwa, yan kasuwa da yawa suna ganin ce malam yanzu matsalar mu a kasuwa, abin da ya sa muke riƙe kuɗin mu, kaga talauci ya yawa, duk wanda ka ba cinyewa yake. Da mutane za su, da za ku yi ta magana akan amana, duk a zama masu amana, wallahi za mu dinga ba da kuɗin mu, mun san ba za a cinye. Amma yanzu amana ta yi karanci. To shi yasa wannan sifa ta amana da ka riƙe ta sai ta yi sama da kai. Sai ka ji an san ka unguwarku. In siyasa ka shiga, sai excellency masu amana suke so. In malanta ka shiga, mai amana ake so. Idan kasuwanci ka shiga, mai amana kake so. In aikin gwamnati ka shiga, mai amana. Shi mai amana sinadari ne, ko ina ya shiga ana son sa. Ba inda za a je a ce kai banda mai amana, duk mai amana ya tashi. Ko ina ka shiga, ko me za ka yi a duniya, in dai kana da amana ba za ka yi kwantai ba. Ba za ka yi kwantai ba. To kun ga ashe wannan sifa tana da cikin siffofi da ya kamata mu riƙe su, kuma suna cikin siffofi da suke ɗaga martaban mutane. Sannan na ƙarshe shine makarimul akhlaq, iya zama da mutane lafiya, gudun fitina. Kana son kai daraja a gurin mutane, ka zama mai siffa irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai makarimul akhlaq. Ka dinga girmama na sama, kana tausayawa na ƙasa.
Duk mai girma ka bashi girmansa, duk mai matsayi ka bashi matsayinsa, duk mai daraja ka bashi darajarsa. Ka a dinga samun ka a cikin fitintunu da tashin hankali da rigima. Duk wata fitina ka a ce da kai aka haddasa, duk wani tashin hankali ka a ce da kai ake yi. Inda duk aka same ka gurin alkhairi ne. In ka riƙe koma babba, waɗannan siffofi duk wanda ya riƙe su wallahi ba zai koma baya ba. Shi yasa na zaɓi wannan ya zama dalili ko kuma shine faɗakarwar mu a wannan dare. Da haka muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa daidai ya zama alkhairi, Allah kuma ya amsa mana baki ɗaya. Na yi minti 54 daidai. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Excellency, wannan yunkuri naka Allah ya saka maka da alheri, ya sa albarka a ciki, ya kuma karɓa maka wannan hidima da kake wa marayu da masu ƙaramin ƙarfi da zawarawa da kuma masu buƙata ta musamman, da kuma wannan katafaren masallaci da ka gina wanda za mu je a buɗe gobe. Muna fata Allah ya sa maka shi a cikin mizanin aljanna. In kana son arzikinka ya yi ci gaba da tafiya, to ka yi masallaci. Shi masallaci ba a masa time, ba shi da lifetime, baya karewa har sai alkiyama ta tashi. Duk wanda ya shiga ya sallah, ya karatun Qur'ani, ya ɗaura aure, ya darasi, ya majalisi da wannan masallacin naka, an ta samun lada kenan har alkiyama. Shi yasa masallacin Makka wa ya gina shi? Annabi Ibrahim. Yau duk wanda ya je sallah a gurin nan sai Annabi Ibrahim ya samu lada. Masallacin Madina wa gina shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da na Quba da na har yau duk wanda ya sallah a ciki sai ya samu lada. Ko da rushe shi aka yi aka jaddada, sai ka ƙara samun lada. Kaga wannan ya isa ka ware wa Allah guri ka ce nan gurin bauta Allah ne zalla, ka sa kuɗinka ka yi. Wannan yana da cikin aikin lada. Da haka muna fata Allah ya sa albarka da kai da Excellency, Allah ya saka muku da alheri. Mutanen Yobe, Allah ya muku albarka, Allah ya saukar da zaman lafiya, Allah ya yaukaka arzikin wannan jiha, Allah ya ƙara wannan jiha albarka, Allah ya ƙara mata zaman lafiya, Allah ya haɓaka ta. Ko muna ƙara godiya, an kafa hukumar Hisba a jihar Yobe, kuma chairman na Hisba Dr. Yahuza, da kuma kwamandan Hisba, ina yake? Ga kwamandan Hisba, tashi mana kwamandan Hisba. Ga duk ga malam, ga ina malam? Yawwa. To duk waɗannan su ne shugabannin Hisba na jihar Yobe. Kuma dama aikin Hisba shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Da haka ku ba wa 'yan Hisban nan haɗin kai, jihar nan za ta ƙara yauƙaƙa ta ɓangaren arziki, za ta ƙara yauƙaƙa ta ɓangaren ilimi, za ta ƙara yauƙaƙa ta ɓangaren zaman lafiya, za ta ƙara yauƙaƙa ta ɓangaren ci gaba. Wannan aiki da Excellency kuka yi yana da shi abin da za a ta tuna da ku a wannan jiha, domin ana gyara aure, ana sulhu. Iyaye da yara da yawa suna guduwa a mai da su gidajen iyayensu. Ya da yawa ba su da sana'a, koya musu sana'a. Wasu yara talauci ke sa su lalace, da an kira su an koya musu sana'a sai kaga an kawo da wannan fitinar. To wannan gagarumin aikin da suka yi, kuma suka gaya mun cewa wani katon hotel ma kuka siya, kuka ce a daina hotel din, a gyara shi, a mai da shi ofishin Hizba. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da alkhairi. Muna fata Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Kuma Excellency, a wancan mun yi magana, akwai samari da wasu zara da suka ce ya kamata ko mutum 100 ne. Sifika, sifika, wancan an yi magana kana nan kai ma ko? Cewa a samu ko samarin nan guda 100 da 'yan matan nan a sa su a lalle. Wata ran mu zo mu sha biki. Ga Hizba. Da haka Hizba ku tsara, wata rana mu zo a tantance masu sana'a da aikin yi, wanda suka kasa aure saboda ɗan jarinsu bai kai ba, amma fa suna da sana'a. Don wanda za a ba shi aure sai ya cika abu biyar. Sai mun san shi waye asalinsa, sai mun ga sana'arsa, sai mun kai shi asibiti an gwada lafiyarsa, na'am, sai mun san halayensa, sai mun san addininsa. In ka cika waɗannan biyar, to sai ka kawo wacce kake so, ita ma sai mu sa ta a sikeli. In ta cika abu biyar, sai mu sa ku mu muku course na wata 3, na wata 1, sati 4. A nan za mu koya maka waye me aure, waye miji, wace ce mata, waye uba, waye uwa, me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji. Premarital courses kenan da za a yi muku kafin aure.
Sannan kuma me haƙƙin miji akan mata, me hikima aure, me hukuncin aure, in matsala ta taso ya ake warware ta. Sannan ba ku certificate ɗin aure, ba a saki, ba a duka, ba a kora. In ta maka laifi ka sanar da mu, in ya miki laifi ki sanar da mu, mu kuma mun shirya duk rigimar da ta taso a aure mu kuma za mu yi sulhunta insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa fadilatu Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa.
Ok, yanzu ya fara?
Kwamanda
Ok, to shikenan, to ba komai insha Allah.
Kuma ma iya ƙara cewa babban kwamanda na gamayyar Hisba na sauran jihohi, saboda yadda malam yake ƙoƙarin kafa wannan Hisba a sauran jihohi. Muna fatan Allah ya saka masa da alheri. A tambayoyi suna da yawa, amma nan kaɗan za mu karanta saboda yanayin lokaci. Kuma gabanin karanta su, malam ya umarce ni da cewa in ba da minti 2 a shi executive chairman na Hisba na jihar Yobe, Fadilatu Sheikh Dr. Yahuza Hamza Abubakar, dan ya faɗi kalma ɗaya biyu. Sa'annan ƙara bayarwa ga Associate Professor Muhammad Al-Khamis Idris. Daga nan kuma malam zai amsa tambayoyi, sai a rufe da addu'a insha Allah. Muna gayyatar babban ciyaman na Yobe State Hisba Commission, Fadilatu Dr. Yahuza Hamza Abubakar.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake maimaita mana wannan lokaci mai albarka, wanda kusan za mu iya cewa abu ne da ke faruwa shekara shekara. So muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna addu'a ga shi mai girma Deputy Gwamna, wanda shi ne ainihin kashin baya na shirya wannan program mai albarka da kuma gayyato malam don ya zo ya gabatar da program a nan da kuma sauran abubuwa da yake wanda ya shafi marayu da masallatai, wanda kamar yadda muka sani akwai ayyuka da dama wanda kuma har yanzu ana kan yin su, gobe za a je ga kuma gabatar da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a mizani. Shi kuma malam irin wannan ayyuka da yake, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya. Muna kuma godiya ga manyan-manyan baƙi da suke wannan wuri, kamar mai girma Speaker da sauran manyan mutane da suka zo suka halarci wannan zama da ta haɗa mu cikin lada. To yan uwa musulmi, babu arziki a duniya wanda ya kai wannan. A ce kullum mutum burinsa shi ne ya ga ya gabatar da ayyuka wanda za su kawo ci gaba ga addinin shi. Duk abin da ake ginawa kuma bayan wannan, ba a so mu haɗa shi da wannan wurin muhimmanci. So da dukkan abin da za a yi, in dai duniya ake ginawa, to duniya za a bashi. Amma irin waɗannan ayyuka su ne ayyukan da suke ragewa bayan babu mutum a wannan duniyar. Kamar yadda muka sani, zaman duniya takaitacce ne, ɗan shekaru. Kabari kaɗai ba wanda ya isa ya iyakance maka iya dubunnan shekarun da za a yi. Ga kuma tashin alkiyama, ga makoma. Waɗannan ayyukan ne fa idan Allah subhanahu wataala ya tarfa wa garin ka nono, kai sa'a ya karɓa, to su ne hutu na har abada. Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan ayyuka da ake ta ƙoƙarin yi. Shi kuma malam, Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Cikin gaɓoɓi da ya faɗi, ya faɗi wata nukuɗa guda game da ilimi. ‘Yan uwa musulmi, ilimi arziki ne wadda Allah subhanahu wata'ala yana ba wa bawa arziki a ɓangare da yawa. Da yawancin an ce arziki, mukan kai kanmu, mukan kai tunaninmu ga kuɗi. Kuɗi na da muhimmanci, amma malamai suka ce ba ka so mu haɗa kuɗi da ilimi. Me yasa? Saboda ilimi wata kyauta ce da in Allah ya baka, ya baka shi. Yau idan ka zo gari, kana iya tara tsofin masu kuɗi, da suna da kuɗi, yanzu ba su da kuɗi, sai ka cika motoci. Amma ba a ce maka ga tsofin malamai, da malamai ne, yanzu jahilai ne. Na biyu, ilimi ne kaɗai Allah ya mar albarkar da kana ba da shi yana ƙara tabbatuwa. Yau in kana da kuɗi 100,000, ka ba mutum 100 dubu dubu, ka zama talaka. Amma ilimi ne in ka koya mutum miliyan, abin da ka sani naka ƙara tabbatuwa yake. To ilimi kaɗai Allah ya wannan albarka.
Saboda yan uwa musulmi, ilimi, mai ilimi ake kyautatawa zaton ya zama ya san Allah, kuma shi ake kyautata zaton ya zama ya tashi. Duk abin da malam ya ambata, abubuwa guda bakwai nan, kashin bayan su wannan ilimin ne. Sai da ilimin za a san su, sai da ilimin za a yi aiki da su. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu amfana da abin da malam ya faɗi, shi kuma Allah ya ƙara mana lafiya da ƙoƙari da jajircewa. Dan wallahi kullum idan na je wurin shi zan ga shi kawai cikin aiki yake. Haka idan ya zo, duk inda kuka haɗu kawai Allah ya sanya albarka ga rayuwar shi, Allah ya bashi lafiya, ya bashi kuma ƙoƙari da jajircewa. To wannan wata albarka ce da yawa. Allah ya kan ba mutum ilimi sai kuma ya hana shi kuzari, ko kuma wani a bashi ainihin kuzarin babu ilimin. To shi sai Allah ya haɗa mar ga yana da ilimi ga kuma ƙoƙari wurin aiki da kuma isar da saƙon Allah. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, Allah kuma ya mai da malam gida lafiya. Dukkan wanda suka halarci wannan wuri, Allah mai da su lafiya, Allah sanya albarka. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mun saurari sako daga bakin Fadilatu Dr. Yahuza Hamza Abubakar, wadda shi ne executive chairman na Hisbah Commission na Yobe State. Allah ya saka da alheri. A gurguje, minti 2 insha Allah ta'ala, zan gayyaci Associate Professor Fadilatu Dr. Muhammad Al-Khamis Idris domin shi ma ya ba da kalmarsa cikin minti 2 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Abin da zan faɗa shine ina taya His Excellency Deputy Governor Alhaji Idi Barde, wazirin Fune, wannan aiki da yake na alkhairi ne, sai Allah ya datar da mutum zai yi shi. Abu na farko, yana kirawo ɗan wannan namu da ya zama kamar umura sai shekara nake ganin sa. Na biyu kuma ya raya wani abu mai kyau, ko da babu shi za a riƙa cewa wane ya kaza, wane ya kaza. To ina taya ka murna, Your Excellency, Allah ya ƙara maka ƙarfin imanin wannan abin da ka yi. Abu na biyu shine nukuɗoɗin da Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa ya koro su, a ciki akwai bayanin da ne kafin ya zo, amana. To gaskiya amanan nan mu riƙe ta da kyau. Kun je jin matsayin amana da zai ɗaukaka mutane ko ta zubar da su. Duk wanda aka ce mutum yana da amana, kowa son sa yake yi, mara ita kuma kowa ƙin sa yake yi. To mu rungumi amana sai mu zauna lafiya. Na ƙarshe, ina tuna gwamnan mu marigayi Bukar Abba Ibrahim wanda ya gina wannan masallaci. Gashi kun ji bayanin girman gina masallaci a musulunci. To yanzu Bukar Abba Ibrahim, Allah ji kansa da rai da Allah ji kansa da rahma, yana kabarinsa, amma yana samun duk ladan motsin da aka yi a wannan guri. To ina jan hankalin 'yan uwa manya-manyan mu a nan da kuma mu ma talakawan, kowa ya samu dama ya wa Allah masallaci domin ya more yau mata komu. Allah ta'ala ya samu dace. Dan wa Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, Allah ya kara maka fasaha, ya kara maka imani, ya tsare ka daga sharrin zuciya, ya kara maka tawazu'u da tsoron Allah. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salam.
Yanzu insha Allah ta'ala za mu karanta tambaya kamar guda biyu, sai kuma a karkare insha Allah ta'ala. Malam, mai tambaya ta farko yana cewa a ja hankalin iyaye saboda shi yana da sana'a kuma yana da naira 500,000, an ƙi a ba shi aure, amma kuma a kan naira 500 ya sayi cakulet kuma an yi fasadi. Ya ce to wannan yana da matuƙar muhimmanci a ja hankalin mutane.
Yana da nawa?
500,000.
500,000.
Eh, amma akan cakulet ɗin.
Ok, shi 500 ɗin ya bare su dan aure ko iya jarinsa kenan?
A ba jarinsa ba, yana da sana'a, wannan dan ya auren.
Ya ware 500,000. Tana yin aure 500,000 a nan?
Tana yi a waɗansu wurare.
Tana yi?
Ma'ana mana hatsarin da yake nunawa.
Eh.
A yi kimar 500 ɗin, amma akan naira 500 na cakulet kuma ya yi fasikanci da yarinya.
To kun ji.
Wanda ya yi fasikanci da ita ko shi?
Na?
Shi ne ya fasikanci da ita?
Akan ta nemi cakula na 500.
Eh, cakulan ɗin 500 ba?
Eh, to wannan wato matashi ya faɗa abubuwa biyu masu mahimmanci, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Shi sa muke gaya muku, ka koya wa ɗanka ilimi, ka koya masa sana'a, kai masa aure. Sannan na biyu ya nuna mana wani abu mara kyau, shine talauci da kwaɗayi da sakin yara a titi babu kulawa 'yan mata yakan jawo a lalata rayuwarsu. Yarinya ta zo ta nemi a bata 500 a yi lalata da ita. Ya ce ga 500,000, an ce ba za a ba shi aure 500 ba, amma kuma an je an yi lalata a kan naira 500. Tunda misali an ɗora ma yara alewa, ko an ɗora mata goro, ko an ɗora mata kaza, in bata siyar ba, duk wanda ya kawo wani abu ya bata za ta yadda. Kama sai babanta ya ce ai ba zai mata aure ba. So da haka in ana son a hana aure, to a hana lalata. In dai ka san ba za ka wa 'yarka aure ba, to kuma kai ƙoƙari ka tare ta kar ta faɗa lalata. Domin in lalata ta gabata kafin aure, to lalata nan bin mutum take yi. To shi yasa wannan matashi yana buƙatan ya zo Hizba. Dr. Yahuza, aiki ya same ka. Ka je ka samu wancan daktan. Ka san duk inda ya tsaya aka gan shi, to in yi magana za a saurara. Ka nemi iyayen wannan yaron kuma ka ga 500,000 ɗin nasa. In ma ba za su isa ba, ka nemi Excellency ya cika masa. Na nasa Excellency zai cika masa. So da aka kai, congratulation ango. Ko ina na ci ma Excellency a albasa. Saboda haka ka ai kaga akwai wani ɗalibi waccan shekaran muku manta ba. Shekara 2 ne ko? Shekara 2 da ya wuce akwai wani ɗalibi da ya aiko da 500 nan. Ya ce, "Malam, ai min addu'a, ina neman admission a university ta Yobe, ai min addu'a Allah ya sa in samu." Excellency yana nan, ya ce a ce ya samu. To yanzu ya mun waya ɗalibin, ya ce yanzu ya shiga shekara ta uku, ya samu admission, ya yi shekara 2 a jami'a, yanzu ya shekara ta uku. Kuma ya ce wannan taimakon da aka yi masa yana nan a ransa, duk damar da Allah ya ba shi ma zai taimaki wani. To da aka kai mai aure mai 500 da aka yi ittifaki, kusan shubuhu ittifaki cewa 500 ba ta ishe ka aure ba. So da haka Excellency, insha Allah, saboda haka Excellency ya ce a gaya maka ka zo ka samu Hizba a tantance ka, a tabbata ka cika sharaɗin aure, insha Allah za a sha biki. Sai me?
Kaji deputy gwamna ya ce mu ƙara tambayoyin su zama guda huɗu.
To.
To mutane sai su yi haƙuri, da mun ce biyu ne, kuma ya ce a ƙara ya zama huɗu insha Allah. Malam mai tambaya ta gaba yana cewa ana iya biya wa mamaci sallah bayan ya mutu, sai a biya masa sallah?
Wato rukunan musulunci guda nawa ne? Guda nawa? Guda biyar. Da tauhidi, da sallah, da azumi, da zakka, da haji. To a cikin biyar ɗin nan, biyu ba sa karɓar niyaba, biyu ba sa karɓar wakilci, uku suna karɓar wakilci, amma biyu ba sa karɓar wakilci. Da imani da sallah, in baka yi su ba, to ba za a yi maka su ba. Ba za a zo a taru wani ya mutu bai imani ba, sai a zo a ce to jama'a da Allah a yi karo karen imani a tura masa lahira. Kwata-kwata in ka mutu babu imani, ba a maka kara, ba a maka tara a tura maka shi. Na biyu, wanda ya mutu baya sallah, ba za mu zo mu ce to ƴan uwa, ɗan uwanmu ya mutu baya sallah, don haka mun lissafa mun ga sallarsa ta shekara 10 ce, da haka kai Malam Mudi kai masa ta wata 1, kai Malam Isu kai masa ta wata 2, kai mu taru duk mu raba sallar nan mu yi masa mu tura man lahira. In dai bai mutu yana sallah ba, kawai yayi asara. Amma azumi, idan mutum ba gangan ya bari ba, rashin lafiya ne ya sa ya ta tara azumi har ya rasu, to a hadisin na Aisha manzala ce man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu, duk wanda ya mutu akwai azumi a kansa, to waliyansa su taru su yi masa. Sai mu ce to Malam Mudi ya rasu, akwai azumi da ya sha saboda larura, Na wata 3 da aka kai kai masa na wata, kai kai uku, kai kai huɗu, mu rarraba a yi masa wannan. Waliyai za su iya mutum wannan, yana karɓar niyaba. Haka haji, idan mutum ya mutu bai haji ba, kuma ba ƙiye da gangan ba, ba inkarin hajin yake ba, to shi ma malamai sun ce za a iya tashin wani cikin danginsa ya je ya haji da sunansa, saboda hadisin Shubruma da kuma hadisin wata ta ce, ya Rasulallah, babana ya tsufa, baya iya zama akan doki, in masa azumi, in masa kai haji? Ya ce, hujji an abiki, je kiki wa babanki haji. Da haka da haji da azumi da zakkar da mutum ya ƙi fitarwa, a cikin Bidayatul Mujtahid ya ce idan babanku ya mutu baya zakka, kuka gano bai yi ta shekara kaza ba, to wannan zakkar dainun lahi ne alaihi. Za ku iya haɗuwa ‘ya'yansa ku ce, to baba fa ya yi kuskure, shekara kaza ya baya fidda zakka, kafin a raba gado mu fitar masa da zakka domin ya je gaban Allah a matsayin wanda an sauke masa bashinsa na zakka. To kaga kenan da zakka da azumi da haji suna iya karɓar wakilci, amma imani da sallah ka yi abinka. Kuma ka kula, ai da imani da sallah su ne suke faruwa kullum. Shi haji sai ma kana da hali, zakka sai kana da hali, azumi sai kana da lafiya, kuma sai shekara-shekara. Ashe kun ga addinin ya tsaya kan imanin da sallah. Da haka ko kuma sannan da imani da sallah ba sa cin kuɗi ko ba sa ɓata lokaci. Ashe kaga wanda bai imani ba, bai sallah ba, to musulunci ne bai yarda da shi ba. To kaga kuma da baka yarda da abu ba, a maka yarda a tura ma lahira. Saboda haka wannan shine game da niyaba. Don haka duk wanda ya san baya sallah ya tuba, ya gyara, ya ci gaba da yin sallah. Ba za a ma sallah ba in ka mutu ba ka yi.
Malam, shi kuma mai wannan tambayar yana cewa shi ne da iyalinsa kullum za ta yi sallar magariba, isha ko sallar asuba, to ba ta bayyana karatu. Sai ya ce mata sallar ta bata cika ba, ita kuma ta ce masa a'a. Ya ce ya hukuncin sallar nan?
A sallah ta cika, sallah ta cika. Ai ko ma a ce ma a mazhaban mu ta Malikiya, wa sirru fi ma yusarru fihi, ai sunna ne. Sirrantawa inda ya kamata a sirranta da bayyanawa inda ya kamata a bayyana sunna ne. Idan ka bayyana inda ya kamata a ɓoye, ko ka ɓoye inda ya kamata a bayyana, ka saba wa sunnar sallah ne. Ba za a ce sallah ba ta ba, amma abin da aka fi so, mace ta bayyana karatu inda ake bayyanawa gwargwadon yadda kunnenta zai ji. Adna, mafi ƙarancin bayyana abu shine kunnen ka ya ji. Abin da ya sa malamai suke cewa mata su dinga ƙasa-ƙasa, wata yanzu ka bata dama ta fara rera karatu, ta fara zuba ƙalƙala sugura, sai dai kaga wani ya yi sallama ya shigo gidanka. So da su Allah ya ba su zaƙin murya da daɗin murya, kuma suna iya rangwaɗa ta yadda suke so. To shi yasa malamai suka ce, saboda hadisin da ya ce at-tasfiqu lin-nisa wat-tasbihu lirrijal, sai suka ɗauki wannan a matsayin ƙa'ida cewa subhanallah in abu ya taso a sallah a ce subhanallah, subhanallah, wannan maza za su dinga yi. Su kwa mata sai su tafi rap rap rap, to an wani abu ya taso a sallah kenan. Suka ce saboda so ake mace ta dinga ƙasa da muryarta. To wannan yasa sai kuma da aka ce su ƙasan nan sai suke ɓoyewa kuma. So da haka kamata yayi mace ta bayyana karatu inda ake bayyanawa, bayyanawa daidai gwargwadon yadda kunnanta zai ji, ta kuma sirranta sirrantawa gwargwadon yadda harshenta yana motsi ko bakinta yana motsi. Wannan shine mafi karanci.
Mai tambaya ta ƙarshe yana cewa, malam, idan mutum kabli ko ba'adi ta same shi, shin ana yi mata tahiyya? Kuma in ana yi, me ake karanta a wannan tahiyyar kabli da ba'adi?
Ƙabali da ba'adi. Shi yasa ai sai Bahaushe ya ce malam ya san ƙabali da ba'adi. Wato saboda mahimmancin da babun ƙabali yake da shi da ba'adi a musulunci, idan ka iya shi to Bahaushe sai ya ce ya san ƙabali da ba'adi. To in Bahaushe ya maka wannan takin ya ce ka san ƙabali da ba'adi, to ya yarda da malanta ka, kamar ya ce ka zama profesa ne. Shine title ɗin Bahaushe, ai ya san ƙabali da ba'adi. Ƙabali da ba'adi raka'o'i sujjada ne guda biyu. Biyu ana yin su kafin sallama, Bi bayan sallama shine qabala salami da ba'da salami. Abin da ke jawo yin su abu uku ne: ƙari a cikin sallah, da ragi a cikin sallah, da kuma shakka ko kokwanto ta samu mutum yana sallah. To waɗannan dalilai guda uku su suke jawo ai ƙabali da ba'adi. Amma ba komai ake ƙarawa a sallah ai ƙabali ba, ai ba'adi ba, ba kuma komai ake ragewa ai sallah ai ba'adi ba. Akwai abubuwan da aka lissafa su, rukunai da farillai, su dole a yi su. Amma akwai wajibobi da sunnoni da mustahabbai, kamar da muka san sallah duk tana da waɗannan. To abin da yake tambaya a kai shine ba akan kabali da ba, dan shi ma karatu ne, sai ya ɗau awa 2 ana yi. To amma idan mutum ya yi kabali, shine ƙabilar salama, kaga ai ba sai ya yi tahi tunda dama bai ma yi sallama ba. To ita ba ita ce dama mai magana cewa za a yi mata tahiya ko ba za a yi ba. Akwai hadisi a cikin Bulugul Maram wanda wasu malamai sun inganta hadisin, wasu sun da'afa shi. Wanda suka inganta hadisin sai su ce in kai ba'adi, kai tahiya biyun nan, kai sallama, kai sujjada biyu, to kafin ka ce assalamu alaikum sai ka sake yin attahiyatu lillah. Wanda ba su inganta wannan hadisin ba sai su ce an kai in kai sujjada ka biyu ba sai ka ƙara yin attahiyatu lillah ba, sai ka ce assalamu alaikum. To da haka mas'alar tana da alaƙa da inganci ko rashin ingancin hadisin da ya zo da magana attahiyatu lillahi bayan an yi sujjadan nan guda biyu, qabla salamu ko ba'da salami. Ma'ana qabla salamu ne za a sake maimaita tahiya kenan, in ba'da salamu ne za a sake yin tahiya kenan. To wannan shine a mazhabar mu ta Malikiya. Duk wanda ya karanta tafan mu na fiqh Malikiya zai ga ana cewa lalle in an yi sujjada qabali ko ba'adi sai an sake yin attahiyatu lillahi kafin a yi sallama. Wasu malaman kuma suka ce ba sai ka sake yin attahiyatu lillahi ba, da kayi kabbar abu da kayi sujjada biyu ka ce assalamu alaikum. To yanzu duk wanda ka ɗauka a cikin biyun nan ya dangana ga ijtihadin malaman da suka inganta hadisin ko suka za a fashi. To tunda shi ma inganta hadisi da za a fashi shi ma ijtihadi ne. Duk abin da ake gudu kada manzon Allah ya ce ka zo ka ce bai ce ba, kada bai ce ba ka zo ka ce ya ce. To wannan gudun ne ya sa malamai sai ka ga akan hadisi ɗaya duniya ta kusa tashi. Ai taron dangi ɗaruruwan malamai su ce sam bai inganta ba, wasu ɗaruruwan a kansa ne su ce sam ya inganta. So wannan ya nuna karatu, ana karatu kenan. Wani hadisi sai kaga an yi ittifaki akan bai inganta ba, to wannan ka ajiye shi. Wani sai an yi ittifaki akan ya inganta, wannan ka ɗauke shi. Wani sai a samu saɓani tsakanin malamai. To kai matsayinka na ɗalibin ilimi da ba za ka iya bin malaman ka ga wane ne ya fi hujja ko ka samu tarjihi ba, to sai ka ɗauki malaman da suka fi kwanta maka a rai. Kamar misali hadisin salatu tasbihi. Salatu tasbihi sallah ce mai romo, akwai ragadada da romo sosai a cikin wannan sallah, kuma abubuwa za a baka manya-manya har guda 10 saboda daɗinsu ne ma. Wani kullum sai ya yi wannan sallar, wani duk sati sai ya yi, wani duk wata sai ya yi, wani duk shekara sai ya yi, wani ya yi sau ɗaya a rayuwarsa. To sai wasu gungun malamai suka taru suka ce wannan hadisin bai da inganci. Sai wasu gungun malamai suka taru suka ce wannan hadisin yana da inganci. Saboda me? Bincike ne, research ne, research ne. Shi kuma research harka ce ta ci gaba. Wani zai binciko kaza, wani zai binciko kaza. Da haka aka zo irin wannan damar, tunda ba ittifaki akan rauni ba, ba ittifaki akan inganci ba, to kai da ba malami ba, kawai ka ɗauki wanda ya fi kwanta maka a rai kai. In kuma kai malami ne ko ɗalibin ilimin bincike, to bi diddigin hujjojin waɗannan, ka bi diddigin hujjojin waɗannan, sai ka ji abin da ya fi kwanta maka a rai na hujja sai ka ɗauka. So da haka kenan wanda ya yi attahiyatu lillah bayan ya yi sujjada ƙabali ko ya sujjada ba'adi bai aikata laifi ba, saboda ya dogara da wasu hamshakan malamai. Wanda ya bai yi attahiyatu lillahi ba, yana yin sujjada biyu ya sallama, shi ma ya dogara da wasu manyan malamai. Da haka wannan mas'alar ba ta cikin mas'alar da ake jayayya a kanta, saboda mas'ala ce kawai ta ilimi da ijtihadi. Wallahu alam.
Allah ya saka wa malam da alheri. Da wannan kuma muka zo ƙarshen wannan tambayoyi da kuma program ɗin. Amma gabanin a karkare, abu na farko, His Excellency Deputy Gwamna ya ce wanda ya rubuto wannan takardar ta aure ya zo ya samu Hisba. Kuma kwamandan Hisba ya ce mun in an tashi wannan mutumin yana nan sai ya zo.
Ko kuma ranar Litinin zai same su a ofis da ƙarfe 11. Shi ne ranar Litinin da ƙarfe 11 a ofishin su insha
Ka ji ango, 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 Ka zo ranar Litinin.
Tantance shi. Shi ne ko a wani rubutu ko wani
Ai shi kadai ne za a ji ai.
Abu na biyu, ana sake sanar da mutane cewa insha Allah iyalin malam za ta gabatar da karatu gobe da safe a wannan masallaci da misalin ƙarfe 10, kuma na mata ne zalla. To da haka ana gayyatar mata ko mazaje sai su turo matansu domin su zo su halarci wannan karatu insha Allah ta'ala.
Ko walima ga wanda suka zo da wuri mata, ko walima da za kamar yadda aka yi a nan na matan ba.
To, an ce akwai walima da za a yi shi ma na mata ɗin kamar yadda aka gabatar a nan insha Allah ta'ala. To a zo ne kar insha Allah yanzu zan gayyaci.
Da haka gobe wa'azin mata ne zalla.
Eh, gobe wa'azin mata yau. Ƙarfe 9 ne, ƙarfe 9 insha Allah ta'ala. Zan gayyaci a DG na wannan masallaci, Injiniya Dr. Zaji Bunu, domin ya miƙa saƙon godiya da aka gabatar da wannan karatu kamar yadda shi malam ya ambata.
A ai zai kula saboda wannan abu da